In dai mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir SF, jikan Yusuf Maji Aljanna, ya yadda a shiga tsintsiya, to a jihar Kano ni zan fara allan babu in waɗa cikin tsintsiya, amma ba ɓangaren su Sanata Barau Jibrin Maliya ba.
Me yasa?
To ai ko kaddara ce, duk da a baya na sha kuka ina kiran Allah, Allah kada ka kaddarar da yanzu in haddasa Abdullahi Umar Ganduje, to ga kaddara tana neman ta zo. To ko da kaddara ta kawo Sanata Dr. Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso da babana mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, sun shiga layin tsintsiya, to ban da layi da Ganduje, ban da layi Sanata Barau Jibrin Maliya. Jam'iyyar tasu ma da fita ake yi, ga ministocin Buhari nan duk guduwa suke yi, ministocin Buhari duk guduwa suke daga APC. Ga Nasir El Rufa'i nan, da arewacin ƙasar nan mutum uku ne suka yi campaign a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, da Matawalle Murajin, da Badaru, da El Rufa'i. Amma yanzu El Rufa'i mai aka bashi? Duk guduwa aka yi. A rufin asirin jam'iyyar nan, ƙaddarar da ya sa da ci zaɓe 2027, a ce shat Dr. Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso idan ya shiga APC da Abba Gida Gida za su iya cin zaɓe ba, amma wallahi azimu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba zai iya ciwa Bola Ahmed Tinubu zaɓe 2027 ba. To na ga wata dambarwa da aka shiga a Najeriya, ko in ce arewacin ƙasar nan. Ana ta yaɗa wasu maganganu akan mai girma jagoran mu, Sanata Dr. Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai girma gwamnan da ba a taɓa yin irinsa ba a Najeriya, mai girma Alhaji Abba Kabir, jikan Yusuf Maje Aljanna, wanda yau ake ta yaɗa farfaganda wa'annan mutane, wannan bayan Allah 'yan kishin ƙasa zakakurai a Najeriya, wai za su haɗe da wannan mutum Bola Tinubu Ahmadu Asiwaju. To ni kuma a hukuncin da na yanki, ba za ta a fusace ba, hukuncin da na yanke kaina.
Ko hula ba.
Kwarai kuwa, amma tana cikin zuciyata. Hukuncin da nake da kaina, in dai mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir SF, jikan Yusuf Maji Aljanna, ya yadda a shiga tsintsiya, to a jihar Kano ni zan fara allan babu in waɗa cikin tsintsiya, amma ba ɓangaren su Sanata Barau Jibrin Maliya ba.
Me yasa?
To ai ko kaddara ce, duk da a baya na sha kuka ina kiran Allah, Allah kada ka kaddarar da yanzu in haddasa Abdullahi Umar Ganduje, to ga kaddara tana neman ta zo. To ko da kaddara ta kawo Sanata Dr. Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso da babana mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, sun shiga layin tsintsiya, to ban da layi da Ganduje, ban da layi Sanata Barau Jibrin Maliya.
Anya ba ku tawo maliyan nan fa, an ga fa yana ya sa an aiko ma da kuɗi ko da sallar nan kayi wa kajami, kuma ka ce ba za ka bi layi da shi ba.
Ni ka ban dariya ma. Idan kuɗin da ya bani ne yanzu haka su zo yanzu in ɗauka ba su da ban ci ba, ba wani kuɗi ne ku zo mu gani ba. Wallahi azim, kai na ga tsala, ni ban taɓa ganin Barau Jibrin Maliya ba tun da aka halice ni. Kuma abin da aka ɗauka a bani idan sun dawo ban ci ba, yadda aka wani haka na ajiye kayan suna nan ajiye.
An ce ba kayi a kai ka gidansa an hana ka ne, ko kuma ka kasa samun dama, shi yasa kake waɗannan maganganun.
To ai bara in gaya maka, na rantse da hurmatin dinuwar Qur'an, rashi babu da akwai ba za su taɓa sawa juya mai girma gwamnan jihar Kano baya ba. Ai ko rintsi ko halaka, ina tare da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mai Barau zai mun? Waɗanda suke bin nasa ma ƴaƴan jam'iyyar tasu na APC kuka suke yi, wasu ake ebowa a waje iya musu kistata, kuma idan ya musu kistatas su go gurin Madugu jagora Sanata Dr. Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso.
Amma tun kafin batun komawa tsintsiya ya taso, daman kai an sha ganin bidiyon ka kana raba wuta.
Ni ba na raba wuta, kalamun sharri ake yi, zuwa ake a yanki hoto na a dona a ji a magana da APC, ba ni da layi.
Ana fa ganin ka da bakin kake magana.
A to ba akwai amina na APC, ai akwai amina na APC, wannan halaka ce ai siyasa ba da gaba ba. Amma layin siyasa mu ko zuwa aka yi kaddara watsa ta zo aka haɗe, to mu ba a layin Barau nake ba, a layin Abba Gida Gida nake da Sanata Dr. Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso.
Gandujan ba.
Ganduje ni ba ai an gama da shi, wai baka san me ake ba. Ai yau zan koma tsohon gwamnan jihar Nasarawa, Tanko Almakura, gwanin hidima masa munna. Mai girma Tanko Almakura, dan Najeriya na fara ma congratulation, in nema albishirin cewa alfarma Annabi Muhammadu zaka zama sabon ciyaman ɗin APC na Najeriya nan da ba wani lokaci ba.
Duk sauran ungozo ma ta bari a hanya.
To na gani a ru'uya, a na gani a ru'uya, a bacci je ina bacci na shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu Asiwaju Ahmadu Lagos ya ɗauko Tanko Almakura ya ba shugaban jam'iyyar APC na Najeriya gabaki ɗaya. Kuma ina so in tabbatar ma da cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje an gama da tarihinsa. Yanzu addu'ar da muke yi, Tanko Almakura, domin ko lokacin da ya riƙe mukami a Nasarawa State an san mutum ne shine amana. Tanko Almakura saboda amanarsa ko aljihu baya sa a jikin rigarsa.
Amma ba mu jawo idan kuma ya zama cewa Gandujen ya ci gaba zama shugaban jam'iyya, shikenan mafarkin ka ya zama ƙarya.
Haba, ni bawan Allah ne fa, ni bawan Allah ne fa.
To waye baban Allah mu jawo?
A to ai a bayan Allah ma special ne, ni irin kowa ne? Ai ba irin kowa bane ba. Kuma sannan duk inda wannan bidiyon zai je ma, a je a nuna Tanko Almakura, a ce dan dimurmur farki ya zama ciyaman party na APC na Najeriya gabaki ɗaya. Ko sannan wannan zaton da
Ku dai ɗan dabarwar kila kun ji kunya ne kuke ga wannan banke-banken, kada a ce kuna da ladabi ga Ganduje a matsayin sa na shugaban jam'iyya, jagora na ƙasa gaba ɗaya.
Wallahi ni ba jagora ba na bane. Wallahi al'azim, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba jagora na bane ba. Sanata Dr. Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso.
Shugaban jam'iyya fa uban kowa ake ci.
Ba ubana bane ba. Wallahi ni, wallahi Ganduje ba ubana bane a siyasa. Wallahi ba ubana bane ba. Ni yaron Kwankwaso da Abba Gida Gida ne.
Anya ko in ba ku masa biyayya a jam'iyyar nan ba, idan har kun koma za ku samu abin da kuke so, ƙarfin da ke da shi?
Jam'iyyar tasu ma da fita ake yi. Ga ministocin Buhari nan duk guduwa suke yi. Ministocin Buhari duk guduwa suke daga APC. Ga Nasir El Rufa'i nan, da arewacin ƙasar nan mutum uku ne suka yi campaign a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, da Matawalle Maradun, da Badaru, da El Rufa'i. Amma yanzu El Rufa'i mai aka bashi? Duk guduwa aka yi. A rufin asirin jam'iyyar nan, ƙaddarar da ya sa ta ci zaɓe 2027, a ce shat Dr. Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso idan ya shiga APC da Abba Gida Gida za su iya cin zaɓe ba. Amma wallahi azimu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba zai iya ciwa Bola Ahmed Tinubu zaɓe 2027 ba.
Me saƙon ka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, zan koma da shugabanni da waɗanda aka ba mukamai na ƙaramar hukumar Dala. Na rantse da girman zatin Allah, mahauniyarku ta kiyayi ramar talakawan ƙaramar hukumar Dala. Wasu an ba su kwamishinoni, wasu an ba su MD, wasu an ba su SASA, amma yau ɗan ƙaramar hukumar Dala sai dai je gwalayen kan wuta. Ɗan ƙaramar hukumar Dala zai tafi ƙaramar hukumar Ɗanbatta gurin Honorable Jamil Ɗanbatta ya taimake shi. Don masu mukamin ƙaramar hukumar Dalan nan, mutum ɗaya ne ke tsaya taimaki mutane domin girman Allah, Honorable Ibrahim Allamari Dala.